Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah, muna roƙonka yanda ka ba mu ikon saka wannan littafi, ka ba mu ikon gamawa lafiya. Wannan littafi mai suna Ruɗi Ne ko Buri, littafi ne na shahararriyar marubuciya wato Halima Abdullahi Kemashi. Inda ni kuma Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita, zan ci gaba da karanto mana wannan littafi a koda yaushe. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Sallama nake yi.
Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Yanzu abu na gaba shine ki fito min da miji in ɗaura miki aure a karo na biyu, kuma ya zama na ƙarshe, don bana buƙatar dogon zawarci a gidana. Domin ba zan ɗauki wannan shashancin da zawarawan yanzu suke yi ba. Ka ga yarinya, abin da bata yi shi tana budurwa ba shi za ta zo tana yi bayan ta yi aure ta fito, wata ma har da 'ya'ya. Cikin in'ina Maryam ta ce, "Baba, bana fita ai, kuma ba ma wanda ya san ba ni da aure bare har a zo gurina." Mahaifin nata ya ce mata, "Ai saboda baki idda bane shi yasa na hana ki fita. Amma yanzu tun da kin riga kin yi idda, duk inda ta kama to ki je, in za ki fita dai ki nemi izini na." Maryam ta amsa masa to. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Alhaji ya ce mata, "Ina ƙara ja miki kunne da kada ki sake ki saka kanki a cikin irin halin hallakar da mata da yawa suka sa kansu a yanzu, domin mu da muke fita mu ne muka san halin da mata suke a ciki yanzu. Allah dai ya tsare mana zuri'armu." Alhaji ya juya zai tafi kenan, amma ta ce masa, "Au, na manta, ga kayan abinci da Ma'azam ya aiko da su na wata guda kamar dai yanda ya saba." Ta miƙe ta shiga ɗaki ta ɗauko kuɗi ta kawo masa tare da faɗin, "Ga kuɗin cefane." Alhaji ya karɓa tare da faɗin, "Ma'azam har yanzu ba zai daina wannan ɗawainiyar ba, ni wallahi har kunyar sama nake ji. Daga cikin abubuwan da yake yi mana a lokacin suna tare da Maryam, har yanzu bai daina ko guda ɗaya ba. Duk Juma'a sai ya kira ni mun gaisa kamar dai yadda ya saba. Allah dai ya saka masa da alkhairi. Allah ya yi masa buɗi na gari ya kuma haɗa shi da mata ta gari wadda ta fi Maryam." Amma ta ce amin. Maryam dai ta tashi ta shiga ɗaki tamkar kazar da ƙwai ya fashe mata a ciki. Ranar Asabar Maryam ta shiga ɗakin mahaifinta da safe bayan sun gama gaisawa. Ta shaida wa mahaifinta tana so za ta je kitso, sannan kuma za ta je gidan Yaya Jamilu. Mahaifin nata ya amsa mata Allah ya tsare, sannan kuma ta tsare kanta. Fes ta wanka ta kwalliya, ta yi matuƙar kyau a cikin kayan da ta sanya. Tunda Maryam ta kashe aurenta sai yau ne ta dubi madubi da sunan shafa hoda. Ta feshe jikinta da turare masu sauƙin ƙamshi wanda sai ka kusance ta ne za ka ji ƙamshinsa. Doguwar riga Maryam ta sa ta atamfa 'yar Holland, sai kuma mayafi, sannan kuma da takalmi marar tudu. Ta ɗauki jakarta wadda kayan gyaran gashi suke ciki, ta zuba wayoyinta a ciki, sannan ta ɗauki kuɗi. Ta ɗau makullin motarta ta fito ta sallami Amma. Ita ma dai Ammar ta yi mata nasihar ta kula da kanta ta kuma kauce wa ruɗin duniya, sannan kuma kada ta sake ta zauna. Gidan Alhaji Babangida ta shiga, sai da ta je cikin gidan suka gaisa, sannan ta zo ta ɗauki motar da za ta hau. Babu wata matsala a cikin motar domin jifa-jifa Faruku da Muhammad suna hawa motocin. Sai dai motocin sun ɗan yi ƙura. A fili Maryam ta ce, "Allah sarki Lovely, da kana kusa da babu yanda za a yi na hau mota da datti." Sai da ta biya gidan mai ta sha mai, sannan ta wuce Sabon Gari. Wurin salon ɗin da take wucewa wani mai kyau ne. Duk da dai Maryam bata taɓa zuwa wannan gurin salon ba. Ma'azam ya kira ta suka gaisa. Ta ce masa, "Kana ofis kenan?" Ya amsa mata, "Eh, ina ofis. Na je kamar kina mota ne." Maryam ta ce masa, "Eh, zan je wajen wanke kai ne." Ya ce mata, "Shine baki faɗa min ba in bada kuɗin wanke kai ɗin?" Wani ɗan ƙaramin murmushi Maryam ta yi tare da faɗin, "Akwai kuɗi a hannuna. Duk kuɗaɗen da kake bani suna nan, babu abin da nake yi da su." Ma'azam ya ce mata, "To in kin je su wanke miki kan da kyau yanda zai burge ni."
Ina cikin tunani kaga danjar mata kiraye mu.
Maryam ta maraice murya, "Za ka zo ne ka gani?" Ma'azam ya amsa mata, "Idan kina so in zo an jima sai in zo, amma ki fara turo min ta inbox ɗina na ganshi da ɗumi-ɗuminsa tun kafin ya huce." Maryam ta limshe ido ta buɗe da sauri saboda abin da ta tuna sakamakon inbox ɗin da Ma'azam ya ambata. Maryam ta ce masa, "Yaushe rabona da hawa intanet?"
Ya roƙe ta, don Allah ki hau yau ki turo min. Maryam ta ce masa, dukkanin abubuwan da zan turo ma ta ciki sai na yi updating in dai ba ta email ba. Ma'azam ya ce mata, to ina jiran ki, ki turo min ta email ɗin. Minti nawa ya rage miki kafin ki kai gurin wankin kan, saboda zan yi magana da mai wankin kan? Maryam ta ce masa, kuma ka san dama ni ma ina so mu yi wata magana, amma sai na koma gida. Ma'azam ya ce mata, to shikenan, zan kira ki. Ta amsa masa to. Suka yi wata 'yar gajeriyar dariya. Sannan ya gaya mata cewa ki kula da kanki. Ita ma ta gaya masa, kai ma ka kula min da kanka. Ta yi fakin ɗin motarta ta fito cikin tako na natsuwa, wanda waɗansu suke kallon shi a matsayin takon ƙasaita. Ta fito ta nufi shagon, wani ƙaton shago ne da yake ɗauke da kayan gyaran jiki na mata. Ba wai wankin kai kaɗai ba, sai dai tsada. Mata ne a ciki 'yan ji da kai suka zo gyaran gashi, dukansu kowace sai famar yatsuna take yi. Maryam ta shigo ta zauna ta bi matan nan da kallo. Dukkaninsu kowace famar latsa waya take yi. Maryam ta limshe ido tare da girgiza kai. Ita dai har yanzu tana cikin mutanen da suke kallon harkar network a matsayin wata gurɓatacciyar hanya. Amma mutane har yanzu sun kasa yarda. Ita dai ta aminta cewa a cikin wannan harka, barnar da take cikinta ta fi gyaran da yake cikinta yawa. Maryam ta kalli matan da suke gefenta tare da cewa, sannunku. Suka kalle ta suna yatsuna, sannan suka amsa mata, yauwa, kima sanninki. Maryam ta tambaye su ina masu shagon nan. Ɗaya daga cikinsu ce ta ɗaga kai ta dubi ta tare da faɗin, gasu can za su zo, amma sai kin jira domin mu ma jira muke yi. Maryam ta ce musu okay. Wayar Maryam ta soma ruri. Maryam ta ɗauko wayar daga cikin jakarta. Sautin waƙar da yake tashi daga cikin wayar Maryam sai da ya ja hankalin kusan ilahirin mutanen da suke shagon. Waƙar da aka yi wa bankin Sky ce, Maryam tana matuƙar son waƙar. Da yawa sun girmama Maryam ganin irin wayar da ta fito da ita za ta ɗaga kira. Kafin Maryam ta ɗaga wayar, kiran ya katse. Wata da Maryam take hasashen cewa ita ce mai shagon ta iso gurin da Maryam take ta zauna tare da faɗin, sanninki da zuwa. Maryam ta ce mata, yauwa, sanninki. Matar ta ce mata, sunana Subi, kuma ni ce mai wannan shagon. Wata 'yar matashiya ta zo ta miƙo wa Subi wata takarda. Subi ta sa hannu ta karɓi wannan takarda, sannan ta nuna wa Maryam. Kin ga irin abubuwan da muke yi a cikin wannan shagon. Maryam ta kalle ta ta ce mata, to gyaran kai za a yi min da kuma wankin ƙafa. Subi ta kalle ta cikin fara'a ta ce mata, to kwalliya fa, ko ba za a yi wa ango ba? Maryam ta ce mata, oga baya gari. Suka yi dariya. Subi ta koma ciki ta ɗauko wata 'yar takarda ta zo ta miƙa wa Maryam. Ga kuɗin nan a jiki. Maryam ta kalla ta ce mata, 3,000 ne in kin zo da manki. Maryam ta ce mata, babu damuwa, sai dai na ga akwai layi. Subi ta ce mata, idan kina so ni in yi miki, ƙarin 1,000 ne a kai. Maryam ta sake yin 'yar dariya. Ina so in san ko menene bambancin da yake tsakani. Subi cikin 'yar gajeriyar fara'a ta ce mata, na fi su ƙwarewa. Maryam ta ce, na fi son haka, ki yi min. ‘Yan matan da suke gefen Maryam suka bi ta da kallo. Sannan ne Maryam ta fahimci munafurcinta suke yi. Duk da tana da ɗan saurin fishi wani lokaci, amma sai ta share. Ta janyo jakarta ta ɗauko kuɗi. Mayukanta cikin jakarsu faraƙal mai ruwan gare-gare wadda take iya nuna komai da yake cikinta. Ta miƙa wa Subi mayukan ta karɓa. Subi ta duba ta ga hatta robar nan da za a nannaɗa gashi Maryam tana da shi. Hatta man ma wani irin samfuri ne da basu taɓa gani ba. Subi ta dube ta tare da faɗin, kai hajiya, lallai ke babba ce. Duka masu zuwa salon ɗin nan ban taɓa ganin wanda ya zo da tsaro ba irin naki. Komai yake kina da shi. Ta ciro man wankin gashi na Maryam ta duba, sannan ta ce wa Maryam, kai, wannan man fa ina kika siya? Maryam ta ce mata, a Dubai na saye shi. Subi ta ce mata, a NBC nake ganin tallar shi, yana da kyau sosai ko? Maryam ta ce mata, nan ma akwai shi a manyan kantina a Abuja, yana da kyau sosai ƙwarai kuwa. Wata daga cikin 'yan matan da ake yi wa gyaran kai ta ce mata, ai da kin sani ki yi a gida tunda kina da komai. Maryam ta soma jin haushi, cikin yatsuna ta soma magana ta ce mata, ai kin san an ce ra'ayi riga. Idan ina so a yi min har gida za a zo a yi mini. Kuma kin san kowace mace da tsarinta. Ni tsarina duk wata zan wanke kaina a gida. Duk abin da kika sani na wanke kai ina da shi a gidana, kai har ma da wanda baki sani ba.
Idan na yi gyaran kaina a gida duk wata, bayan wata 3 kuma sai in sa a kawo min mai gyaran gashi har gida. Ta zo ta gyara min gashina. Idan kuma ban so ba, nakan ziyarci wajen wanke kai, a yi min abin da raina yake so in biya. Maryam tana faɗin haka Subi ta cafke da cewa, aiko ni idan kina so sai in zo har gida in yi miki ki biya ni, Hajiya. Maryam ta ce mata, duk sanda na ji ra'ayin haka zan turo a ɗauke ki. Subi ta nufi wata 'yar ƙaramar durowa ta ciro wani kati ta jefa Maryam a cikin jakarta tare da faɗin, Hajiya, ga kati na nan, akwai lambobi na a jiki. Subi ta ci gaba da magana tana faɗin cewa ko da biki idan za ku yi muna gyaran amarya, domin mu harkar kuɗi ba ma wasa da ita. Maryam ta lura da yadda akasarin matan gurin suke ta faman taɓe baki. Ana cikin naɗa mata abin naɗa gashi sai ta tuna da kiran da Ma'azzam ya yi mata ɗazu. Ya riga ya zama miss call a cikin wayarta. Maryam ta ciro ƙaramar wayarta tana ƙoƙarin ta kira shi, ko kafin ta kira sai ta ji babbar wayarta ta soma ruri. Maryam ta ɗaga wayar tare da faɗin, Lovely ɗina, ina ƙoƙarin in kira ka kenan kuma sai gashi ka kira ni. Mu'azzam ya ce mata, ina fatan kin isa gurin gyaran gashin. Ta ce masa har ma an so mai min. Mu'azzam ya ce, to a yi miki mai kyau, ko da yake ina mai gyaran gashin take? Maryam ta ce masa gata a kusa da ni. Ma'azam ya ce mata, to ba ta zan yi magana da ita. Maryam ta taɓa hannun Subi tare da ce mata, ungo wayata, Lovely na zai yi magana da ke. Subi ta ce mata, ɗan sa a handsfree, kin ga hannuna ya ɓaci da mai. Maryam ta buɗe handsfree ɗin wayar tare da faɗin, Lovely tana jinka. Ma'azam ya ce, kina jina, madam? Subi ta ce, eh, ina jinka ranka ya daɗe. Ya ce mata, kiwa mai ɗina gyaran gashi mai kyau, ina so ta yi kyau sosai. Cikin ɗauki Subi ta ce, haɗa kwalliyar fuska ko ranka ya daɗe? Ma'azam ya ce mata, a'a, wannan idan na shigo za mu zo tare a yi mata. Ta amsa masa, shikenan an gama ranka ya daɗe. Ma'azam ya ce mata, yauwa na gode. Maryam ta cire ƙarar wayar ta kara a kunnenta. Ma'azam ya ce mata, kina ji na mai? Ta ce, ina jinka. Ya ce, to faɗa min abin da kika ce za ki faɗa mini. Maryam ta ce masa, gurin nan da mutane Lovely, ka bari sai dai in na isa gida ko kuma in na je gidan yaya Jamilu. Ma'azam ya ce mata, shi yasa na ƙosa ki koma intanet, kin ga da yanzu sai mu yi chatting ɗinmu.
Ni cikin fushi ni na waiwaya don na tambaya.
Muna ƙara roƙon ma'abuta wannan tasha tamu ta Algaita Media da su riƙa taimaka mana da comment da kuma like da sharing. Hakan shine zai kawo ci gaban dukkanin bidiyon da muke sakawa. Muna godiya da goyon bayan da kuke bamu. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Sai kuma idan Allah ya kai mu jibi inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari.
Wa ya kai ni? Ina cikin tunani kaga danjar.